Idan mai sauraro zai iya tunawa, a makon da ya gabata kun ji shirin na Dala a Karkara a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wadda al'ummar garin suka yi shura akan sana'o'in dogaro da kai daban-daban, ciki har da harkokin noma. Kuma kun ji mu da Hajiya Deluwa, mai sana'ar sai da tukwanen ƙasa da gina ta da kuma toya ta. Kuma kun ji mu da Malam Adamu Yaya Dawakin Kudu, wanda yake gudanar da sana'ar yin rawani ɗan dawaki, wanda kuma al'ummar jamhuriyar Nijar ne ke naɗa rawanin, ko da yake dai bari mu waiwayi bayan.
Mu sana'ar mu tukwane, muna tukwane na miya, muna na shan ruwa, tunda yanzu ba kowace mace ce za ta iya tuƙa tuwo a tukunyar ƙasa ba. Yanzu ana ta tuwo, ana na miya, ai ana na shan ruwa haka, na damun koko, murhu na girki, kuma ƙarfin cinikinmu yanzu na tukwane na ƙasa, ƙarfin cinikinmu na makabartu.
Menene tarihinki a wannan sana'a ta tukwane, tun wani lokaci aka fara?
Gaskiya mu sana'a iyayenmu ce, kuma har ta zo kanmu mu muke yi. Ai aƙalla ba a ƙasar ba, ne kaina yanzu na shekara 30 ina gabatar da sana'a nan, kuma tasowa ne na ga ana yi a gidanmu.
Ita wannan sana'a, ku kuke yin tukwanen ko kuna zuwa ku saro ne?
Eh, muna yi muna sara, muna yi muna sara. In ba dan da mu masu sarar ba, ai ginin ma ba zai yiwu ba. Tunda kin ga sana'a ce wacce take mai jiran lokaci, kamar idan na gaya miki, tunda yanzu tukwanen kwano sun yawa, sai masu koko ma wasu su dama a kotun, amma yanzu dai da masu aiki da kayan gargajiya, musamman dai shan ruwan makabarta.
Ga kuma gurasa.
Da ta gurasa kuwa, da kuma murhu wannan ga shi kin ganhi, murhu na ƙasa wanda yake ko an yi ruwa an ɗauki, za ka ɗauko abin ka ka ajiye, ka ɗora tukunya ka kai girki.
Yanzu ga shi kin ce har shekaru 30 ana wannan sana'a.
Ƙwarai da gaske.
Shin kin taɓa aje wasu a ƙarƙashin ki ne?
A wasu kai, ka isa kai wannan sana'ar kai kaɗai? Wasu kai. Ai yanzu mu wannan sana'a ma kamar ta zame mu, ni na zama ni ce inda suka ɗauke ni suka ajiye ni a ciki, ni ce shugaba.
A wannan
A wannan, i wallahi, ƙwarai da gaske, dan yanzu in dai kika riga kika shigo Dawaki kika ce Deluwa mai tukwane, to na kowa ya san ni ce. Yanzu kin ga masu gini wanda suke da ƙarfi za su gina su toya su kawo su zube mun. Wa'yanda ba su da ƙarfi sai dai fa su gina ɗanyar, masu sara su sara. Sannan an toya wasu su bar su a gurinsu, wasu kuma saboda yake ɗin mu dai kan haƙiƙa alhamdulillah Allah hore mana jama'a. Duk inda aka bullo siyan tukwanen makabartan nan, duk inda aka ce Deluwa mai tukwane, to nan za a zo.
To Malama Deluwa, yanzu idan zan fara wannan sana'a, tunda ana ta faɗar sana'a dogaro da kai, dogaro da kai, kamar da nawa zan shiga ita wannan sana'a?
Eh to wannan sai kamar idan na fara gaya miki cewar da wanda yake da jari da wanda ba da jari. Kin ga misali wanda yake da jari, in kina da 50,000 ma za ki wannan sana'a, wanda yake da jari. Wanda ko ba da jari, iyakacin ise yin ƙura taɓo, ise bakuwa, e gina. Idan ya gina, sa'ilin nan sai a sare su haɗa. Kin ga da wannan ina da ba da jari ya gina, an saye ɗanya.
To ita wannan sana'a kimanin shekaru 30 ana bugata, na san dole an ci karo da abubuwa da yawa, musamman ƙalubale.
Gaskiya da shi.
To wani irin ƙalubale aka ci karo?
Eh to kin gani yanzu kamar haka ƙalubale na mu abin da yanzu muka samu ɗan yin ƙasa a sana'armu, tukwanen kwanukan nan yanzu da suka yi yawa da robobi. Duk aikin da za a ce za a yi da tukunya yanzu sai a yi da roba, aikin da girkin da za a yi da tukunyar ƙasa sai a yi da ta kwano. Yanzu ƙarfin dai cinikin namu gaskiya tsakani da Allah sai 'yan shan ruwa sai makabarta.
To duba da cewa kun ga zamani ne ya zo muku kafa har ya zame muku ƙalubale. Ko kun yi wani yunkuri na shigo da harkokin zamani cikin wannan sana'a taku domin kuma ku dawo a cigaba da damawa da ku?
Gaskiya ni ko zan gaya miki wannan, domin ni ɗin nan a nan a Dawakin Kudu akwai lokacin da hakimin Dawaki ine mu ma wannan wanda ake ta da hidin nan dan goruba a shigar da ni kan harkar sayan tukwanen makabarta, shi dai tunda ya ga irin gudunmawa da nake yi wani fannin tukwanen za su gaza a cikin makabartun, in sa a ɗiba a kai makabarta. Ice to ai kamata a irin ku masu taimako, irin ku ake son a taimaka. To wallahi ya har can gidan dan goruba ya raka hakimi, ya raka ni mun je, kuma hakan bata samu ba.
Ko kin bibi menene dalilai a lokacin?
A to kin san yanzu ai za a ringa cewa gwamnati gwamnati, wani abu gwamnatin za ta ware din Ba a mugun sarki sai a yi mugun mafadai.
To ina na kuma gabatan nasarori, na san dole an ci karo da nasarori masu tarin yawa a cikin ita wannan sana'a.
Kwarai da gaske, gaskiya alhamdulillah, duk da kin ga dai duk da dai din mun sami kalubalen cewar tukunyar kwano ta yawa, gaskiya duk mai sana'a irin wannan ya haƙe gana kayi. Abin dai da zaka cika ya. Wala alhamdulillah, dan yanzu mu faɗa ma muke wa yaran mu da su ba sa son aikin wahala, sun kwamace su a ringa tafiya wannan, a tafi wannan gari nema, a tafi wannan gari nema, ga sana'arka da kake da ita a gida. To ganin wani fannin takan ɗauki lokaci kafin garawa ta, kin san shi kuma ɗan adam kullum mabuƙaci ne. To shi ne isa su kuma abin yake ɗan sa su ba su yi sha'awar abin ba, suke kwamata su tafi su yi aiki, su tafi Legas, Abuja dai ga nan.
Wanda ake saƙawa, bayan masaƙa sun saƙa shi, a mata sun zauna sun ɗinka shi da zare wanda yake yana runuwa. Sannan mun karɓo daga gurin ɗinki, za mu kai wa abin da ake cewa da himarna. Za mu je akwai waɗanda muke rarrabawa su rina mana shi. Bayan sun rina mana, sannan za su kawo mana shi, mukan duba ko wani guri ya ɗan ɓarke ko ya ɗan yage garin rinin, sai mu ɗinɗinke. Sannan kuma sai mu sake miƙa shi wurin mabuga, sai su buga mana shi. Ka buga, to muna aikawa da shi ne, mutanen Nijar ne suke zuwa suke saya.
Misali shi ɗinkin da kuke duba kuma ɗinkewa, ana ɗinkewa da keke ne ko kuma da allura?
Wannan baya buƙatar wani abu na ɗinki da keke, sai dai a sa zare da allura ka zauna da kanka ka ɗinke shi. Baya buƙatar hawa keke, yana buƙatar hannu, komai nan aikin hannu ne, ba abin da yake buƙata na keke sai dai aikin hannu.
Ita wannan sana'a dama sana'ar mutanen Dawaki ce ko kuma kai kake yi?
Alhamdulillahi, wannan sana'ar ba mutanen Dawaki ne kaɗai suke yin ta ba, mutanen Kura suna yin sana'ar nan. Hasali ma shine ake ce masa rawani ɗan Kura. In kina da labarin zaki ji ana cewa rawani ɗan Kura, to irin wannan shine rawani ɗan Kura, amma Kura nata daban, na Dawaki kuma nata daban. Mu da muke sana'ar, idan muka kalla mu za mu ware wannan ɗan Kura ne wanda ake cewa zare na kaɗin mata na hannu. Wannan kuma tamu ce ta Dawakin Kudu wanda muke cewa da ita takwala. Yawwa, saboda haka a gabaki ɗaya dai aikin hannu ake buƙata, kuma sana'a ce wadda take tan asalin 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 ba ta da farko, Allah ne kaɗai isan farkonta. Mu ma haka muka gaje ta a wurin iyayen iyayen iyayenmu da kakannin kakannin kakanninmu.
Tashi dai kawai aka yi aka ga ana yin ita wannan
Tashi kawai aka yi aka ga ana yi ta, shine mu ma muka ɗora, alhamdulillah.
sana'a.
Eh.
To kamar kai yanzu in na ce ba na tarihinka a cikin wannan sana'a, tun kana kamar shekara nawa ka fara wannan sana'a?
Ni dai yanzu aƙalla zan kai kamar shekara 20 a cikin wannan sana'a. A kuma magana ta gaskiya, wannan sana'ar ni mahaifina bai yi ta ba. A gidanmu zan iya cewa ba wanda ya yi ta. Allah da ikonsa, ni na yi makarantar boko. To a garin makarantata ta boko a ajinmu muka haɗu da wani abokina ɗan ƙauye wanda yake shi a garinsa ake irin wannan saƙar. Saboda haka ina kai masa ziyara, sai na nuna sha'awar ina son zan koyi wannan sana'a. Saboda haka sai bani goyon baya, ice in dai ina da ɗan kuɗi na zai taimaka mini ya nuna mini yadda ake yin ta. Alhamdulillah, na samu ƴan kuɗi na, muka je da shi kasuwa lokacin da su in sun saƙa suna zuwa kasuwa ne suna sayarwa. Saboda haka sai na bi shi da kuɗi na, shi ma a lokacin yayi niyya zai yi, saboda haka shi ma da kuɗinsa. Muka je muka zauna muka saya lokacin irin waɗanda mata maza da mata suke saƙawa. Bayan mun saya muka zo da shi gida, muka warware ta, muka gwada tsahin da muke buƙata, sannan muka kai ɗinki. Kamar inda na gaya miki da farko, mata ake kaiwa su zauna su ɗinki da zare da allura. Bayan mun ɗinke muka karɓo, sannan muka sake hawa mota, muka sake tafiya Kura, muka je muka sai da ita tana fararta. Saboda haka a taƙaice dai wannan shine farkon farawa ta. To alhamdulillah, tun ina siyarwa da kaɗan da kaɗan da kaɗan har Allah ya kaddara jari na ibin ƙasa, ni ma na zanto ina saya, ina ba da rini, ina ba da bugu, har ma ana zuwa daga Nijar ana saya a hannuna.
Yanzu za ka iya tunawa a wancan lokacin kuɗin da ka tafi da shi kamar nawa ka tafi da shi kasuwa?
To, a gaskiyar magana abin cancanzawa yake yi, saboda idan zamani ya canza dole yanayi zai iya canzawa. A gaskiyar magana a lokacin bai huce kamar a ce 3,000 ko 2,000 ma duk za ka iya farawa da ita. Gaskiya ne, zai iya kaiwa 2,000 ma za ka iya farawa da ita a wancan lokacin.
Yanzu gashi ta ce ita wannan sana'a ta ɗinkin rawani koya maka akai. Kawo yanzu iya shekaru 20 ɗin nan ko ka taɓa koyar da wani?
Alhamdulillahi, na taɓa koyar da wani, gaskiya ne, na taɓa koyar da wani wannan sana'a. Akwai waɗanda na koyar su ma yanzu kamar inda nake yi su ma suna yi, kuma suna rinawa, suna zuwa su siyo da kansu, sannan su ma su kai ɗinki kamar inda dacin nake kaiwa su kai bugu, har ma su tafi ma su je su sayar. Kwarai kuwa duka akwai su.
Yanzu idan zan fara wannan sana'a ta ɗinkin rawani, da me zan fara?
A matsayinki na wadda kike so ki fara, akwai abin da ake cewa da shi takwala. Wannan takwala idan kika saye ta shine zaki gyara ta ta zamanto a mataki na farko dole ki fara koyar saƙa tukuna, saboda mataki mataki ne. Akwai wanda shi iya buƙatarsa kawai ya saƙa ya sayar, akwai wanda kuma iya buƙatarsa a zo a saya a tara sannan a je a ɗinka. To saboda haka a taƙaice dai so kike ki fara koyar saƙa ko so kike ki fara koyar a shiga sana'a?
Mu je ga fara koyar saƙa.
To alhamdulillah, ita saƙan nan mutanen ƙauyuka ne suke yin ta, gurin su muke zuwa muke saya. Saboda kan za a fara saƙan nan kamar yadda na gaya miki takwala za ki saya. Idan aka sai takwala akwai abubuwan da suke haɗawa kafin su saƙa ta. Suna tanadar kamar su andira, su ƙoshiya, su mataki, alli, da shi suke su ja baya kai ja baya. To da shi suke har haɗawa su tsara zaren, sannan kuma sai su zauna su dinga saƙa shi. Suna jefawa haka, suna amfani da hannu da kafa suna aiki, su kuma suna zaune, zare kuma suna jawo shi da haka da haka har su sake shi.
A yau shirin na Dala a Karkara yaya da zango ne a karamar hukumar Garin Malam kuma a ƙofar yamma, tare da tattaunawa da Malama Bishira Ashiru Garin Malam, wadda ta shafe shekaru sama da 22 tana gudanar da sana'ar kuli da mai. Sana'ar dai ta kuli da mai sana'a ce da matan ƙofar yamma da ke garin Garin Malam suka gaje ta iyaye da kakanni, tare da sana'ar yin kalwa wato daddawa. Ga dai Malama Bishira Ashiru.
Kuli da mai shekara ta 22 ina yin buhu guda duk kwana biyu. Ta yunkurin da na yi dai kwana biyun dai ina yin dai na buhun. Eh to ni dai ina yin sana'a kuli da man nan, in dai na yi dai ina sa zan samu 3,000 4,000 a kai. Eh to idan na yi gaskiya talla nake kasa ake sayarwa kayan kuɗi na. Ni dai na fuskanci nasarar dai ina dai samun kasuwa. Ina samun kasuwa ana siye dandanan a bani kuɗi na haɗa kuma yin wani. To ina in na kuma yi sai a kuma haɗa sai in kuma karɓo kuɗin sai a kuma kai mini. Eh to yanzu yunkurin da nake yi dama saboda sakamakon dai jalin kin san dama kansa kana da jali uku ko biyu. To shine yanzu idan na dai da jali dai bi idan na yi yau na yi jibin washe gari sai na kuma yin wani. Ina dorawa yara a kai mini nan wani gari gaba da muya da kwar kuma gida ma ana zuwa ana siya ana ban kuɗin. Eh zai bani kuɗi na bana ba da bashi ba. A he dai yarinya tare ta muke haɗo muke yin aikin. A zan iya ɗauka ɗin tunda dai ina da maƙota na haka na kusa da ni kuma a yaran na ma ina da ƴan sauran ƴan matan ƴaƴan. To amma ƴa ɗaya dai na sa ta muke yi tare da ita.
Idan zan fara sana'ar ta kuli da mai, me zan tanada?
Eh to ana son samu dai fara da jalin 30,000 a hannunsa ake so ya fara yin sana'ar da shi ba ya zama kamar kin ga ya zama jali biyu kenan. Zai tanaji gyaɗarsa kamar tsaba kwano 10 isai ta soyo a soya ta aka soya sai a mutsuke ta a murje ta sai a kai ɗauka kai ta inji markaɗe da aka markaɗa injin sai kuma a zo a tuƙa ta a inji. Idan aka tuƙa ta za a ɗauko mana man daban ko yin tunkuzar daban. Eh to haka za a ɗauko mana.
Ko kuna fuskantar wani ƙalubale a sana'ar taku?
Eh to idan mun yi dai muna fuskantar muna samun riba dai ba laifi. Eh to yanzu abin da yake fuskanta yanzu gyaɗa ce ta riga ta yi tsada kuma da muna yin turin sa naira 5-5 amma yanzu 10-10 muke tura shi kuma mutane ma suna ganin da tsada akan 10-10 ba. Kuma muna tura shi 5-5 a da yanzu to da yake yanayi ya riga ya canza yanzu a 10-10 muke tura kuma mutane ma tari ta suke da tsada.
A cikin shekaru 22 da kika kina gudanar da sana'ar ta kuli da mai, kowane irin nasarori kika samu?
Mai gaskiya to na samu nasarori da dama ma gaskiya. Gaskiya ni to ina yi dai zan samu 2,000, 3,000 a cikin wannan sana'a da nake. A cikin duk buhu na kwana 2 idan na yi zan samu 2,000, wani zan samu uku, washe gari ma na kuma ya zan kuma samun hakan. Eh, da a turmi muke tuka, amma yanzu a inji ake mana, ake kawo mana man da tunkuza. Eh to gaskiya dai da wuya dai gaskiya ki ga na yi ma na faɗin.
Har ila yau shirin na Dala a Karkara yana cikin unguwar Ƙofar Yamma da ke ƙaramar hukumar ta Garin Malam, wanda kuma muke tattaunawa da masu sana'ar kuli-kuli da mai. Bayan zantawa da Malama Bishira Ashiru, mai sana'ar ta kuli-kuli da mai, za mu je ga Malama Jamila Madaki Garin Malam, ita ma mai sana'ar ta kuli da mai.
Na ɗebi shekara 20 ina sana'ar kuli-kuli. Abin da ake buƙata gyaɗa, in ka siyo ta da zaima ka shanya ta ta bushe, ka soya ta, ka baka ta ka gyara ta ka ɓarje. To da muna yin ta a turmi. Yanzu kuma Allah ya kama zamani za kai ta inji a tuƙa a markaɗa maka ita a tuƙa maka ita, sai dai ka zo ka matsa manta ka tura ka soya.
Shin Malama Jamila, ko kin shigo da zamani cikin sana'ar taki?
Allah ya kawo mu zamani, da a turmi za mu tuƙa ta. Yanzu ko Allah ya kawo mu zamani za a kai ta inji a tuƙa maka ita a kawo maka ita gida, sai dai ka matse ka soya.
Wani ƙalubale kike fuskanta? Kuma wani irin nasarori kika samu?
To ƙalubalen da na fuskanta yanzu, in ga da lokacin da 400 biyu haka muke sai da, yanzu ko ya zama 700 muke sai da mai, muke sai da shi yanzu 700 muke sai da kalabasa, haka muke siyarwa. Inda Allah ya kama zamani lokaci komai ya canza, komai sai dai addu'a. Da muna sai da hima biyu biyar, yanzu ko 10 3 50 haka ake yin sa. Iya na samu nasarori da dama, alhamdulillah, ba abu da zamu ce da Allah sai godiya. Muna yin aikin nan zaka samu abin rufin asiri kafin a ce an ka an baka, zaka ɗauka ka yi abinka. Ta abin da kafin mai gida ya zo ka yi buƙatar gida, ba sai ka fuskanci ka tsaya ya zo ka jira shi ba. Ni da yara na suke taya ni ke aikin mu. A'a, sai dai yara na, sai dai idan aiki yayi wani lokacin zan kai wani kuma haka dai a ɗan min wani aikin ko soyawa. Ina kira ga gwamnati mai girma ta tallafa mana, saboda yanzu yanayi ne ya canza, a mana tallafi a ciki saboda sana'a kai ma ka samu, wani shi ma ya samu a ƙarƙashin naka.
Daga sana'ar ta kuli-kuli da mai, za mu tsallaka kan sana'ar kalwa wato daddawa, wanda kuma shirin na Dala a Karkara ya zanta da Malama Mariya Abdulhadi da Garin Malam, wadda ta ɗebe sama da shekaru 15 tana gudanar da sana'ar ta yin kalwa wato daddawa.
Sunana Mariya Abdulhamid Garin Malam, Ƙofar Gabas. Idan na jiƙa ta ta kwana, na saka ta a tukunya, zan kawo gumaguman itace, in ta bata wuta, in sa mata kanwa, idan ta dahu in sassaba ta, in wanke ta, in kuma sassaba ta, in wanke ta, sannan in kawo mijin daddawa. To wannan miji na daddawa iri ne na kuɓewa, shine suke surfa shi, su ma su dafa shi, su nika shi. In dan suka nika shi sai su kai shi kamfa ya bushe, to shine ake zuba wa daddawa, shine ake cewa mijin daddawa, sai ta riɓe. In na tashi girkawa, ina girka kwano 10 a sati ɗaya, ina girka kamar sau biyu in Allah ya kawo kasuwa. Kwano 20 sati ɗaya in Allah ya kawo kasuwa. Zamani mu dai bai shigo mana nan tun da tukunyar ƙasa nake yi, amma ta gargajiya, amma yanzu da tukunyar ƙarfe nake yi, sakamakon yanayin canjin yanayin gari.
Kowace sana'a tana da ƙalubale da kuma nasarori. Me za ku ce game da sana'ar taku ta kalwa?
Ƙalubale da yawa. Wanda in Allah ya sa yau ka ga fari, gobe ka ga baƙi. Tsadar kalwa. Da kuma in Allah ya haɗa ni da mai tsararriya, ana shan wuyar dafa ta. Ita kanta kalwar ce ba ta dahuwa. Ita ce tsararriya, sai ka cire dahuwa wata ba za ta dahu ba, sai ka cire kwano 2, 1.5 a cikinta. Sai in ajiye ta, sai in tara kamar kwano 4, sai in tara kamar kwano 4 ko 5. Da soya ta ake yi, aka daina, yanzu sai in jika ta da mai. Sai in jika ta da mai kan in tashi girka wata, sai in jika ta da mai, idan zan girka wata sai in zuba ta abu, sai in saka ta a ƙasan tukunya. In na kawo wannan kalwa jiƙaƙƙiya na zuba na sa wuta, ita ma sai ta dahuwa. Nasarori alhamdulillah na samu nasarori da yawa, ba dan yanzu ma tsadar kalwa da ta yawa ba. Wani zubin ma idan kai sana'ar sai dai kawai ka faɗi ko kuma ka haɗa kuɗinka.
Wani zubin ma sai dai faɗuwa ta biyo baya.
To nasara kuma?
Eh, nasarori da yawa na fuskanta. Na samu hanya abinci na a cikin kalwa take, amma na ce ba zan daina ba, zan dawo in ci gaba da sana'ar kalwan nan. Ni kaɗai nake jiƙa ta, nake dafa ta, nake sassaba ta, nake wannan mata, nake sa mata mijinta in nika ta, nake sa mata mijinta in nika ta. Idan na tashi daka, na daka, na tashi curi, to surukai na za su taya ni mu shura tare. Ni kuma sai in ɗauke ta in fita da ita garin nan kamar su Kadawa, su Romawa, garin Babba, in sai da ita. Da kare sai surukai na suke taya ni.
Kasancewar kowace sana'a tana tafiya da zamani, sai dai har yanzu wasu masu sana'o'in dogaro da kan suna yi wa hakan turjiya. A shirinmu na gaba da yardar Allah za ku ji mu da masani akan harkokin kasuwanci, wanda zai mana fashin baki kan amfanin shigowa da zamani cikin harkokin sana'o'in na dogaro da kai, kamar irin su wasu kuli-kuli da sauransu. Ƙarshen shirin na Dala a Karkara na wannan mako kenan, sai wani makon da yardar Allah za ku ji mu da wani sabon shirin. A madadin shugaban tashar Ahmad Garzali Yakubu, Asma'u Sadiq kuwa shugabar sashen shirye-shirye ce ta gidan rediyon Dala FM muryar zamani. Ni Aisha Shehu Kabara da nake shiga yankunan na karkara tare da zantawa da masu sana'o'in dogaro da kai, na kuma shirye shirin na jagoranta nake cewa sai wani makon da yardar Allah mai kowa mai komai za ku ji mu a wani sabon garin, ku ji mu kuma da sana'o'in da suka gada iyaye da kakanni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu.